Uwar gida, fito ki ji mana. Kin san ba ni da dama. Eh, uwar gida kenan. Ai barazana nake musu. Ba ni da dama.
Ba ka da dama.
Ba ni da dama.
To yau kuma ina aka nufa?
Yanzu
Gurin sabuwar karaya ko kuma dai tsohuwar za a je a daɗa famawa?
Tsohuwar kariya ce zan maida ta sabuwa. Ai daga nan na fita sai gidan Malam Maudi. Zan je na dawo da ita jangwabo sabuwa zan maida ta.
Mai gida.
Allah ni ba idan na in wani biyo hanya fa na ga mutum akan bihiya ko ina sara ko ina wani abu sai rinka cewa Allah ka bani abinci anan, Allah ka bani abinci. Wanda kawai sai da gida to gida to ya gaji me.
Har da addu'a mutum ya ƙago?
Ana karewa ni na samu abinci. Yara na ga suna faɗa ne ta roƙon Allah ya sa wani ya karye. Ina kwanan da nake wata addu'a Allah ya sa magina su ta faɗuwa suna karyewa Da masu rufin kwanan nan na leƙoƙu.
Addu'a.
Sai ki ga mutum ya kurewa kwano hawa iya rufin kwano. Sabon kwanon nan mai zamiyan nan.
To Allah ya rufa.
To ni ana tohowa na ga abinci. Yanzu daga nan miƙo min kayan aiki. Kin san ba a bori da sanyin jiki.
Haka ne.
Idan in da yawan rai ko ta ranfa sai dai ki ganni da damƙasheshiyar mota.
Gaskiya ne.
Na ɗoro ki a gaba ina lailayawa.
Amma fa mai gida.
Ina ta lailayawa, ina ta sai mun kai Kaduna, sai mu lailayo sai mu dawo Kano.
A fa kiyaye fa, a fa kiyaye fa. To.
Ai biki sani ba. Kowa ɗan iska ne sai wanda ba a kama. In dai rayuwa ce. Sai ka ce wai kai sai ka kama to kan ka kama sai a kama ka.
Mai gida.
Shekaran jiya wani ya gani ta yake cewa gyaran danga zai nace kafar wani zan gyara.
Mai gida wannan fa taɓarya ce. Taɓarya ce na ga wannan.
Wannan ita ce nake ce mata kwankwasa yar madaka. Idan na ga wani kurman kashi ya leko zai mun tsiya sai na mai da shi.